Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za mu yi maganganu wato akan wasu abubuwa da suke faruwa wato a faɗin arewacin Najeriya, musamman ma inda aka kama wasu miyagu wanda suke fataucin wato ƙasusuwa na mutane, wanda da aka tsawwala bincike aka gano cewa tabbas sai bayan sun gama kashe mutum sun wulaƙanta shi, wato sukan yi amfani da sassan jikin wato wannan bil'adama, kuma inda ba amfani suke da wai namansa ba, ko kuma wato idanuwansa ba, ko kuma kunnuwansa ba, ko kuma kawunansu ba, ko kuma gashin jikinsu ba, ko kuma ƙafafuwansu ba, ko kuma wani jini da yake jikinsu ba. A'a, duba ɗaya daga cikinsu suke amfani da shi ba, sai dai sai amfani da iya ƙasusuwan ƙoƙon kansu da kuma iya ƙasusuwan wato ƙafarsu da kuma na hannayensu da kuma na gadon bayansu. Iya wa'annan ƙasusuwa kawai suke ɗiba a cikin ɗa namiji ko cikin ƴa mace. Bayan dogon bincike da aka gudanar wato dangane da wayannan mutane, kuma an kafa tsatsauran bincike domin gudanar da wasu abubuwa da suke faruwa musamman ma a faɗin wannan arewacin na Najeriya, inda da aka tsawara bincike aka gano cewa tabbas wannan mutane suna da mummunan ra'ayi kuma suna da tsatsauran ra'ayi. Domin me? Wayannan mutane babu Allah a gabansu kuma babu imani a gabansu, domin sukan aikata dukkanin abin da suka sa a gabansu kuma ba tare da tausayi da imani ba. Domin bincike ya tabbatar da cewa wayannan mutane an kama su da wannan laifi dumu-dumu, duk da sun ki amsawa da wuri, amma bayan sun daku sun sha azaba sun bayyana sunayen waɗanda suka sa su wannan abu. Domin me? Domin a yanzu za mu tabbatar muku da sunayensu, kuma a yanzu za mu bayyana muku sunayen waɗanda wannan abubuwa ya afka da su, musamman ma kuma abin haushi da wasu jigajigai manya-manyan 'yan siyasa da wasu manya-manyan 'yan kasuwa wannan abu ya afka. Domin waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da waɗannan manya-manyan 'yan kasuwa sukan ba su ayyukan ne. Inda a yanzu za ku ji ta bakinsu, inda su da kansu da aka bincike su bisu Musa wannan abu ba. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu wayanda suke so za mu tallata musu kasuwancinsu, domin talla shi kaɗai ne yake da damar da yake ɗaukaka wato ɗan kasuwa a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma talla shi kaɗai ne wanda yake ɗaukaka wato designer, wato ma'aikacin hannu a cikin ƙanƙanin lokaci. Domin ta ɓangaren talla ne kaɗai hajar ka za ta bar anguwar da kake, garin da kake, local government ɗin da kake, jihar da kake, har ma ƙasar da kake, wato ruga ƙasashen ƙetare. Domin talla a gidan rediyo ko kuma YouTube channel shi kaɗai ne yake ɗabbaka wato ayyukan mutum kuma ya zagaya shi a cikin ƙanƙanin lokaci. A nan ne mutum yakan samu sababbin kwastomomin da bai taɓa tunani ba a cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma idan kwastoma ya gaya mishi daga inda yake, shi da kansa zai mamaki, zai tabbatar da cewa tabbas talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa ko kuma ma'aikacin hannu. Sannan ina masu magunguna na gargajiya, ku sani cewa ku kanku ba mu bar ku ba kuma ba mu ƙyale ku ba. Ku sani cewa ku kanku kuna da damar da za ku taka muhimmiyar rawa a cikin wannan tafiya, domin ku kanku masu magunguna na gargajiya akwai mutanen da yawa da suke neman irin magungunan ku. Sannan ina malamai magada annabawa wayanda suke iya cire aljani ko aljana daga cikin jinsi ɗa namiji ko jinsi ya mace, ku sani cewa ku kanku wato akwai rawar da za ku taka, domin me? Akwai mutanen da suke neman irin ku. Don haka ga wanda yake buƙata za mu tallata mishi baiwar da Allah ya mishi, shi kansa zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda suke sha'awar ɗora harkoki, ma'ana su dinga irin ra'ayikanmu, ma'ana su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina wato waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai wanda suke so su ma su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya, ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga mai buƙata zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel, domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa a kai. Domin ta ɓangaren YouTube channel ne kaɗai wato mawaƙi ko kuma wato wanda yake harkar comedy shi kansa zai samu ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Da aka ga wanda ma yake buƙatar wato wanda za a gyara mishi YouTube ɗin shi, YouTube ɗin shi ya samu matsala, shi kansa zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin magance matsalar YouTube ɗin shi. Sai dai kafin nan, dan Allah dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar nambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp ɗin. Wannan kenan. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ajiye mu, musamman ma wato yanda aka kama wasu miyagun mutane inda ba su da tausayi, ba su da imani, ba su da sanin darajar wato bil'adama, inda aka kama su da sassan wato jikin wato bil'adama, inda waɗannan mutane sukan yi amfani da sassan.